Ina so in tambaye ka ne, Sheikh.
Na'am. A amma fa mu a cikin studio muke tambaya, ba a tambaya.
Eh, na sani. Amma Eh, shine yanzu.
Eh, sai dai mun gama ka tambaye ni.
To bari in tambaye ka abin da zaka tambaye ni.
Okay, to.
Wato ka saba tambayan mutane, MD, kuma mutane suna tasirantuwa da tambayan nan.
Na'am. Na'am.
Ina so da ni da masu sauraro yau ka gaya mu menene abin da kai kake tasirantuwa da shi kai da kanka. Ni ma don in tasirantu da abin da kake ji. Tambayoyin nan da kake wa mutane ya nuna cewa akwai abin da kake tasirantuwa da shi kai kanka, amma sai ka tambaye mu. Kai haƙuri ka gaya mana naka.
Sheikh, tambayar tana da wahala. Ashe da ma kuke ji. Sheikh, a bayanin ka kai bayani a farko.
Na'am.
Kana magana na tambaye ka ya kake kallon Alƙur'ani mai girma, ya kake jin littafin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ya cikin abin da yake sa nake jin daɗin wannan shirin, yana ƙara nusashe ni cewa in kalli littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk ayan da mutum ya wuce ya kalle shi sosai, irin bayanin da kuke, irin zubi ko zubin Alƙur'ani kawai mutum ya kalla yadda Allah ke jera su, a jera aya ta ba aya, aya ta ba aya, in ka cire aya sai ka ji lissafin bai tafi daidai ba. So wannan subhanallah yana ƙara mun ina ƙoƙarin samun alaƙa da Alƙur'ani ta irin wannan ɓangaren. Babban abin da yake ɗaukar hankali na, Sheikh, ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala za ka wani lokaci yana mukhataban mutane, sai ka ga tausayin ya wuce misali. Allah da ya kamata ya aiko da saƙo saboda ikon shi da ƙudurin shi ya aiko da saƙon kawai a jefo saƙon, amma sai ka ga ana tausasawa mutane, ana iso aiko da saƙon, ana bin wasu asalib sauransu. Da ciki kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Allah ce fa rabbis sama'i wal ard innahu alhaq.
Allahu akbar.
Me yasa Allah sai ya rantse? Baya buƙata, baya buƙata, kawai ya faɗa shi kenan, tabat. So irin wannan uslubi da Allah subhanahu wa ta'ala yake mukhataban mutum da shi a cikin Alƙur'ani, hakika ya ci abubuwan da suke jan hankali na, suke tayar min da hankali matuƙa. Daga ciki akwai wani tattauna da muka yi da wani bawan Allah a cikin wannan shirin, yake faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. La'allakum tuflihun antum, amma kama ana roƙonku irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khair, amma fa fa'idan naku ne. Amma ka duba irin usluban da ake yi na Alƙur'ani. So Sheikh, alhamdulillah, yani ya cikin abubuwan da suke jan hankalin su a cikin wannan shirin da kuma littafin Allah subhanahu wataala, yanayin uslubin yadda Allah subhanahu wataala yake kullum gwada mana ƙudurarsa da kuma tausayinsa. Ma yafa Allah bi azabikum in shakar.